Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda zakwakuran dakarun AES ɗin suka samu nasarar kashe wani babban ɗan ta'adda. Irin yadda dakarun suka samu nasarar kashe wani babban jigo, ko kuma mu ce shugaban 'yan ta'adda a yankin Sahel. Inda za ku ƙara jin kuma irin yadda wato zakwakuran sojojin Nijar su ma suka ci gaba da ƙara samun nasarori a sassan ƙasar. A kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda dakarun sojojin Mali tare da haɗin gwiwar sojojin AES da kuma haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Rasha sun dai samu nasarar kashe wani kasurgumin shugaban 'yan ƙungiyar 'yan tawaye, ko kuma mu ce 'yan ƙungiyar ta'adda a yankin Kidal. Haka kuma zalika dai a ƙasar ta Najeriya kuma, inda su ma dai za ku ji dakarun sojojin Najeriya suka samu nasarar kashe wani babban kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya juma yana addabar al'umma, wadda ya kira da suna Abu Bilal Al-Minuki, da sojojin Najeriya suka samu nasarar kashewa. Sannan kuma kazalika dai za mu sako muku cikakken wannan bidiyo na wannan tsohuwar, za ku ji irin yadda take wa shugaban ƙasar Nijar jinjina. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Amma dai kafin nan, bari mu sako muku cikakken wannan bidiyon tsohuwar, ku ji irin yadda take wa shugaban ƙasar Nijar jinjina.
Tani, Allah shi kare ka. Abdurrahman Tchiani, rahama ta Allah ta, baiwa ko ta Allah ta, jin kai ko na Allah na, alheri na Allah na, iko na Allah na, kuma mulki ko na Allah na. Babu abin da babu na Allah ba. Komi Allah ya baka shi.
Nagode.
Komi na ka biɗa ga Allah ka samu. Insha Allah, komi ka biɗa ka samu. Ban da shi.
Tsohuwa wagga da kuke gani, wallahi lokacin da an kai kudeta, haɓɓacin ta aka
Ta yi kuka.
Ta yi kuka, babu abin da bata yi ba. Ta ana ce mata 'yan wahala.
Ƙwarai ku. Yan wahala aka cewa aka take ta hai. Shi Tani dan ya kama iko ni ce na gode ma Allah, alhamdulillah.
An ka ce za a hari.
kashe mana Iya ana kawo mana kudeta, a kawo mana wace fallasa. Radda ya kama ran ina cikin ɗaki sai da zaburo, yara sun ka ce yau inda mun same ki, nace abin da nika faɗa ya samu.
An yi kudeta.
An yi kudeta. Nace yau Tani ya haye kujera. Iko yau na soji ya hau kujera. Insha Allah sun hau kujera, babu yadda za a yi da shi ya hau kujera sai ta Allah.
Wallahi muna ji lokacin.
Sai ta Allah har
Kama sauraro, kamar yadda kuka kalla yadda wannan tsohuwa take yi wa shugaban ƙasar Nijar jinjina da kuma wasu kalamai. Tabbas shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kai a jinjina masa duba da irin namijin ƙoƙari da yake yi. Sannan kuma mu 'yan jaridu da kuma irin yadda Gido 24 TV ke ci gaba da bibiyan al'amuran da suke wakana a ƙasar Nijar, muna da tabbaci akan cewa tabbas shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin ya daidaita lamura, domin kuma ganin ya bunƙasa tattalin arziki ya wadatu a cikin ƙasa, da kuma yunƙurinsa da yake na ganin ya tabbatar da ingancin tsaro, yadda kowane ɗan Nijar zai buji ƙirji ya yi alfahari akan cewa zaman lafiya ya zo. Sannan insha Allahu ta'ala muna sa ran cewa bi iznillahi ta'ala sojojin Nijar za su iya wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasar. Amma fa masu sauraro, matuƙar idan 'yan Nijar ne ku, dole fa sai kun haɗa kai da gwamnatin ƙasar taku ta Nijar. Hakan shine zai ba ku dama da za ku iya kawo kwanciyar hankali da kuma samun nasara akan 'yan ta'adda, domin 'yan ta'adda suna amfani da al'ummar gari, fararen hula kenan, sannan kuma suna amfani da 'yan tawaye domin cimma manufofinsu akan gwamnatin ƙasa da kuma ƙaddamarwa ƙasar. Shi yasa dai gwamnatin Nijar ta ƙara ɗaukan wasu matakai, musamman ma kan masallatai da kuma makarantun allo, akan cewa daga zaran an gama karatun allo a ƙulla makaranta. Sannan kuma daga zaran an idar da salloli guda biyar da ake gudanarwa a rana, ma'ana an gudanar da sallan isha'i, nan ma dai ana buƙatar a ƙulle masallaci, a daina barin masallatai a buɗe saboda irin yadda mutane suke shigowa gari, domin yanzu 'yan ta'adda suna sajewa ne da mutanen gari, sannan kuma suna haɗa baki ne da wasu mutanen gari su ci gaba da ba su mafaka, sannan kuma su ci gaba da gudanar da al'amuransu a cikin gari yau da kullum, kuma alhalin 'yan ta'adda ne bayanai suke naɗa. Halin da ake ciki dai, sojojin Nijar suna ci gaba ne da iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar ta Nijar, kuma cikin hukuncin Ubangiji dai Allahu Subhanahu wata'ala yana ci gaba da ba su nasara. Haka kuma zalika dai dakarun sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Mali tare da haɗin gwiwar dakarun AES da kuma haɗin gwiwar sojojin haya na Rasha, wato Africa Corps, sun dai samu nasarar kashe wani babban jigo, ko kuma mu ce shugaban 'yan ta'adda masu riƙe da makamai da suke gwamnatin ƙasar bore, ko kuma da kuma Wasu jigajigai a 'yan tawayen Abzinawa ta FLA wanda suka haɗa kai suke wa ƙasar bore domin ganin sun ƙwace iko daga hannun Assimi Goita. Sojojin ƙasar sun samu nasarar kashe wa'innan zakwakuran dakarun ne dai a yankin Kidal, a bisa ƙoƙarin da sojojin suke domin ganin sun ƙwato iko daga yankin Kidal tare kuma da mai da yankin Kidal ya koma ƙarƙashin ikon gwamnatin sojin ƙasar ta Mali. Wato masu sauraro, har yanzu dai yankin Kidal yana na a ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye na Abzinawa. Sai dai kuma sojojin ƙasar ta Mali ɗin tare da haɗin gwiwar sojojin haya na Rasha, wato Africa Corps, da kuma dakarun IES suna nan sun bazama, suna ci gaba da aiki babu dare babu rana, inda suke ci gaba da zazzaga da kuma barin wuta ta sama da ƙasa akan 'yan ta'adda da ke arewacin ƙasar ta Mali da kuma yankin Kidal, a bisa ƙoƙarin da suke na ganin Allah ya ba su iko su samu nasarar ƙwato yankin Kidal daga hannun 'yan tada ƙayan baya. Inda sojojin suke ƙara kira ga al'umma, musamman ma fararen hula mazauna ƙasar ta Mali, akan cewa su guji haɗa kai da 'yan tawayen Abzinawa na FLA da JNIM, sannan kuma su guji ba su wasu bayanai, domin duk wanda gwamnati ta kama yana gudanar da hakan, tabbas zai fuskanci gagarumin mummunar hukunci da gwamnatin ƙasa, domin duk wanda zai haɗa kai, duk wanda za a haɗa kai da shi a ci mutuncin ƙasa, kuma ƙasa ƙasarsa, ƙasar da aka haifi iyayensa, to tabbas za a iya cewa wannan baya kishin ƙasa, ko kuma mu ce ɗan ta'adda ne kai tsaye. Shi yasa dai gwamnatin ƙasar ta Mali take kira ga babban murya ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta da kuma 'yan yankin Sahel akan cewa su guji amsa kiran da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye suke musu akan cewa su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin sun kifar da gwamnatin mulkin soji tare da shimfiɗa gwamnatin shari'ar musulunci a cikin ƙasar. Bar kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar sojojin Amurka suka samu nasarar kashe Abu Bilal al-Minuki, wani gawurtaccen ɗan ta'adda ne wanda ya jima yana addaban al'umma, inda su karan kansu Amurka kan wannan nasara da dakarunsu suka samu tare da haɗin gwiwar sojojin Najeriya ake ci gaba da maganganun na nasarorin da aka samu a kafafen sada zumunta. Ya sa muka ce kuma masu sauraro, bari dai mu kawo muku wannan nasara da sojojin Amurka da na Najeriya suka samu, wanda ya yadu a kafafen yada labarai, musamman ma na Turawa a can ƙasar Amurka, inda Amurka ke nuna kan cewa tabbas sojojin ta sun fara samun nasarori a Najeriya. Da safiyar yau ne Shugaba Trump na Amurka ya ce dakarun Amurka da na Najeriya sun kashe mataimakin babban kwamandan ƙungiyar ISIS na duniya a wani harin haɗin gwiwa da suka kai. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Amurka ya ce daga yanzu Abu Bilal al-Minuki ba zai ƙara zama wata barazana ga sojojin Amurka da kuma ƙasashen Afirka ba, domin a halin da ake ciki tuni ya riga da ya bakunta lahira, ma'ana dai ya sheƙa, wanda dama Abu Bilal ya kasance babban barazana ne ga yankin Afirka ma baki ɗaya, har da Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso da kuma sauran ƙasashe, duk da asalinsa ɗan yankin gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya ne, wato yankin jihar Borno. A nata ɓangaren, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kisan Abu Bilal al-Minuki a wani harin haɗin gwiwa tsakanin dakarun ƙasar da na Amurka. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin ta Najeriya Samaila Uba ya fitar a yau Asabar, ya ce sun samu nasarar kai wani tsararren hari da muka shirya ƙarƙashin shirinta na yaƙi da ta'addanci da ya yi sanadiyar kisan Abu Bilal al-Minuki, ɗaya daga cikin manyan mayaƙan 'yan ta'adda kuma ɗaya daga cikin 'yan ta'addan duniya da aka jima ana nema ruwa a jallo. Tuni da shugaba Tinubu na Najeriya ya fitar da sanarwar yabo ga sojojin ƙasarsa ta Najeriya da na Amurka bisa kisan da suka yi wa Abu Bilal al-Minuki a harin da suka kai gidansa da ke yankin tafkin Chadi. Dangane da sanin ainihin tarihinsa, gidan jaridar BBC ta tattauna da Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security Limited, kamar yadda Gido 24 TV za su karanto muku, mai nazarin al'amuran tsaro a yankin Sahel, da kuma Dr. Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan ayyukan 'yan bindiga a ƙasashen Afirka. Shi dai sunan wannan gawurtaccen ɗan ta'adda da aka samu nasarar kashewa, sunansa na ainihi shine Abubakar ibn Muhammad ibn Ali al-Minuki, kuma an haife shi ne a shekara ta 1982 a garin Mainok da ke yankin ƙaramar hukumar Benisheikh a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda Kabiru ya bayyana. Dr. Bukarti ya ce shekarunsa sun kama tsakanin 44 zuwa 45, kuma ana kiransa da al-Minuki ne saboda garinsa na Mainok ake yi ma Alkunya da hakan, shi yasa ake kiransa Al-Minuki saboda an haife shi ne a garin Mainok da ke a jihar ta Borno. Daga bayanan da muke da su, ya shiga ƙungiyar ISWAP, wadda reshe ta ISIS a yankin Afirka ta Yamma, kuma ya taimaka wa ƙungiyar samun dakaru masu yawa tun bayan shigarsa, kamar yadda Dr. Kabiru Adamu ya bayyana. A cewar masanin tsaron, Abu Bilal al-Minuki ya sami ilimin ta'addanci kuma yana da dabarun tsare-tsaren hare-hare da yadda ƙungiyar za ta kauce wa dabarun sojojin Najeriya. Bisa ga tarihin yadda ya fara ayyukan ƙungiyar, aƙidunsa sun sha bamban da sauran mayaƙan ƙungiyar da suka yi shuhura. Dr. Bukarti ya ce al-Minuki na daga cikin mayaƙan da suka ɓangare daga Shekau. Kabiru Adamu ya ƙara da cewa bisa ga aƙida yana da saɓani da Mamman Nur, wani jigo a ƙungiyar, da ma Abubakar Shekau, wanda a baya suke ƙarƙashin inuwar guda kafin ɓallewar ta ISWAP. Abu Bilal al-Minuki ya fara shahara ne bayan kashe Shekau da Mamman Nur. Shugaba Trump na Amurka ya bayyana al-Minuki da kasance mutum na biyu mafi girman muƙami a ƙungiyar ISIS. To amma Dr. Bukarti ya ce ba haka batun yake ba, amma dai ya kasance babban kusa a ƙungiyar. Yana dai da ƙarfi sosai a cikin ƙungiyar, kuma mamba ne a ofishin da ke kula da ƙawayen na ƙungiyar a yankin tafkin Chadi, wanda kuma ya taimaka wajen tara maƙudan kuɗaɗe da mayaƙa, kamar yadda Bulama Bukarti ya faɗa. Shi ma da Kabiru Adamu ya ce Abu Bilal al-Minuki mamba ne sashen Maktar Al-Furqan na uwar ƙungiyar ta duniya ma baki ɗaya, wato mamba ne a cikin ƙungiyar ma ta duniya ma baki ɗaya. Shi wannan sashe shi ke taimaka wa ƙungiyar wajen yadda za ta gudanar da ayyukanta da kuma tsara dabarun tara wa ƙungiyar kuɗaɗe daga daular Afirka ta Yamma da kuma yankin Sahel, in ji masanin tsaron. Shugaban kamfanin na Beacon Security and Intelligence Limited ya ce Abu Bilal al-Minuki na cikin mutanen da Amurka ta lissafa cikin jerin mutanen da ake ɗaukar nauyin ta'addanci a duniya, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da Amurka ta lissafa mutumin da ake nema ruwa a jallo. A baya-bayan nan ayyukansa sun bunƙasa saboda rawar da yake takawa wajen kai hare-hare da kuma kisan mutane. Dr. Kabiru Adamu ya ce Abu Bilal al-Minuki na taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da ayyukan ƙungiyar na ISIS a duniya ma baki ɗaya. Ya ƙara da cewa kai tsaye babu wani hari da za a ce shi ya kitsa a Najeriya ko Afirka ta Yamma, kasancewarsa mamba ne a koli a ƙungiyar ta duniya, domin ya gawurta fiye da yadda ake tunani. Shi shugaban ne can koli gudanarwa, ba jagoran filin daga ba. Tun a shekara ta 2018 da ya fice aka san shi a matsayin shugaba na can koli, ba na filin daga ba. Masanin tsaron ya ce al-Minuki shugaba ne da ke tsarawa da shirya hare-hare a can sama, amma ba shugaban filin daga ba da ke kitsawa ko zartar da hare-haren ba. Kabiru Adamu ya ce baya da kasancewar al-Minuki mamba a sashen Maktar al-Furqan, haka kuma yana cikin ɓangaren da ke can koli da ake cewa General Directorate of Province. Mamba ne a wannan kwamiti na koli na ƙungiyar, amma kuma shi ne mai wakiltar yankin Afirka ta Yamma, wanda ya jima yana gudanar da ayyukansa daban-daban. Cikin wata sanarwa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar, ya ce sojojin Amurka da na Najeriya sun kashe Abu Bilal al-Minuki ne a harin haɗin gwiwa da suka kai gidansa a wani tsibiri da ke yankin tafkin Chadi bayan samun sahihan bayanan sirri. Rundunar sojin ta Najeriya ta danganta Abu Bilal al-Minuki da hannu a sace ɗaliban makarantar 'yan mata da ke Dapchi a shekara ta 2018, inda aka sace ɗalibai 100 a makarantar kwanan da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya, wanda hakan ya jefa damuwa a faɗin ƙasar ta Najeriya. Tun a farkon wannan shekarar ne dai Amurka ta girke ɗaruruwan dakarunta a Najeriya domin bayar da shawarwarin ƙwararru da musayar bayanai na sirri kan yaƙi da 'yan bindiga. Haka kuma tsawon watanni Shugaba Trump na Amurka na zargin gwamnatin Najeriya da rashin ɗaukar matakan da suka dace wajen daƙile ayyukan masu ɗauke da makamai wajen kare mabiya addinin Kirista a ƙasar ta Najeriya. Sai dai gwamnatin ta Najeriya ta musanta zargin, da ta ce 'yan bindigar na kai hare-hare ne kan musulmi da mabiya addinin Kirista a ƙasar. Ko a ranar Kirsimetin shekarar da ta gabata, sai da dakarun Amurka suka kai wani hari jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya da ta ce an kai shi ne kan dakarun 'yan ta'adda da ke harkokinsu a yankin. A shekara ta 2024 ne dai rundunar sojin Najeriya ta yi iƙirarin kashe Abu Bilal al-Minuki da wasu kwamandojin ƙungiyar ISWAP a ƙasar, amma kuma zargin nata bai tabbata ba, sai a yanzu ne dai suka samu ikon kashe shi.
Don haka ne da Kabiru Adamu ya ce a yanzu akwai buƙatar sojojin ƙasashen biyu su fitar da gamsassun hujjoji da za su tabbatar da ikirarin nasu na tabbatar da cewa shi ɗin ne suka samu nasarar kashewa, domin a shekara ta 2024 ma sojojin Najeriya sun yi ikirari akan cewa sun kashe shi, kuma alhalin ba haka ba ne, wanda da ƙarshe dai ya fito ya bayyana a gidan talabijin da kuma ya ci gaba da gudanar da ayyukansa na ta'addanci. Shi yasa dai a yanzu ake buƙatar sojojin Najeriya da gwamnatin Amurka da su fitar da gamsassun hujjoji wadda za a raba wa manema labarai, wanda za a ba mu kuma mu watsa wa al'umma da tabbacin cewa eh, tabbas an kashe shin, saboda kar daga baya kuma ya sake dawowa ya fito ya bayyana akan cewa ba shi aka kashe.